Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa na masoya wannan shiri mai albarka, wato Muleka India. Daga ni jarumin naku Umar Na Gudu. A sai Adaf, da fatan kowa yana lafiya. So yau dai maudu'in da zan yi, akwai tasa-tasai da nake gani wanda aka turo mun on my Gmail ɗina akan tambayoyin da ya shafi topic ɗin da muke kai, wato Muleka India. Matasa na yanzu gani suke kamar yanzu ne aka fara fim ɗin Indiya mai kyau, da dai shiririta aka yi. Especially 'yan Ashiki Salamu Alaikum. 'Yan Ashiki Salamu Alaikum su ne 'yan 2013 da aka yi fim ɗin Ashiki. To matasa 'yan uwana gani suke kamar Ashiki ba wani fim da ya kai shi kyau a India. No, alhalin Ashiki Part 1 an yi shi 1982 kuma ya fi 1 kyau. Sannan mutane da dama na ɗan baya baya kuma gani suke daga 90s zuwa 2000 aka gama fim ɗin Indiya mai su kyau. No. Erar da ya kasance era era, decade decade ɗin da ya kasance aka gama fim ɗin Indiya, 1980s ma kaɗan ta leƙo a ciki. Daga 1940 zuwa 1950, shekara 10 kenan ko? Daga 1950 zuwa 1960, shekara 10, 20 kenan. Daga 1960 zuwa 1970, ita ma 10, shekara 30 kenan. Daga 1970 zuwa 1980, shekara 40. So ni a gani na, kuma masu bincike 'yan uwana akan shirin Bollywood, daga iya era first 80s aka gama fim mai kyau a India. Dan nan bana mantawa, akwai wani award da aka ba wa jarumi Shah Rukh Khan kan performance ɗin da a wani fim ɗin shi Swades, ya ci Best Actor National Film Award. So Shah Rukh Khan da ya hau kan stage, irin murnar da zai gwada inda presenting award, mai gabatar da award ɗin ya kokkoɗa shi. Shah Rukh Khan ya karɓi mic yake cewa eh, yana bakin ƙoƙarinsa a Hindi film cinema. Ya ce amma ya so a ce ya zo a 1950s ko 60s ko 70s ko 80s. Ya ce da performance ɗin da zai yi sai ya ninka wannan nan lokacin ɗin shi daga 1972 zuwa 2021 ma. Ya ce sai ya ninka. So mutum time ɗin za ka fita gida ka bar iyalinka, ka je ka dawo gida, sai ka ga matarka da sabon sindur. Abin nan da suke ɗiga a nan ja shine sindur, shine alamar mace mai aure ce. To mazaje suna dawowa sai su ga matansu da sabon sindur, sai su tambaye su, "Wannan fa sabon sindur ɗin?" Sai su ce ai su sun canja miji. Magidantan suka yi mamaki, kamar ya kun canja miji? Za su riƙe hannun mazajen su kai su ɗaki, sai suna musu hoton Rajesh Khanna, sun hanging ɗin shi jikin garu, an sa nan flowers ta aure haka, wai su sun aure hoton Rajesh Khanna. To duk case da aka kawo a kotu 1970s ɗin nan, case ne akan Rajesh Khanna. Bai san fa suna yi ba, matan bai san su ba. To akan haka an samu mutuwar aure da dama a cikin garin Mumbai da Delhi da New Delhi da Mumbai, sannan kudancinsu ma haka, Madras da ɓangaren Telugu da su Chennai. So bayan nan har akwai lokacin da gwamnatin India ta hana jarumi Rajesh Khanna ma hawa mota, sabili da in ya hau mota ya taho gari, in aka zo junction aka tsai da su, mutane da sun fuskanci Rajesh Khanna ne cikin motar, to kowa barin motarsa yake ya taho ya zagaye motar ana kallonsa. A nan go-slow yake haɗuwa, a yi sama da awa 10 ba a samu hanyar wucewa ba. To kun ji fa iri-irin jaruman da wanda sun fi na yanzu. So sannan a 1950s an yi manyan fina-finai. Akwai Sargam na jarumi Raj Kapoor, kakan su Karishma.
Shi da jarumi Rajendra Kumar da jaruma Vyjayanthimala. Madhubala ta zo ta buga Azal, Madhubala ce a ciki ita da Dilip Kumar. Sannan sun zo sun yi Anari, nan ma kuma Dilip Kumar ne shi da Nargis. Aka zo aka buga aka zo Mother India 1956, Rajendra Kumar, Sunil Dutt da ita jaruma Nargis. Sannan ta zo ta buga Devdas. Devdas ita kuma jaruma Vyjayanthimala ce. So iririnsu an yi manyan fina-finai a wannan era. A 1940s kuma akwai fim ɗin Alam Ara, shine first fim mai magana wanda aka fara magana a ciki, shine Alam Ara, wanda an sa waƙoƙi guda 72 a fim ɗaya. Jarum su Shah Rukh Khan yake cewa da ya zo a 50 years ɗin nan zuwa 80 years, da performance ɗin da zai yafi wanda yake kai na yanzu. So ɓangaren jarumi Salman Khan, shi ma akwai lokacin da wasu 'yan jarida suka samu baban Salman Khan, wato Salim Khan, suke ce mashi su tun da suke ganin taro a Indian film ba su taɓa ganin taron da aka yi cika kamar taron ɗansa Salman Khan ba. Mutane biliyan sun zo wurin taron don ganin shi. Nan Salim ya ce, Salim Khan, baban Salman Khan, yake cewa akwai taron da ya fi wannan na gan shi. Sai cewa wani irin taro ne wannan? Salim Khan yake cewa da farin jinin Salman Khan ɗansa, da farin jinin Shah Rukh Khan, da farin jinin Amir Khan, three Khans, ya ce dukansu a kaso 10 ba su ɗau kaso ɗaya ba daga cikin farin jinin jarumi Rajesh Khanna. Wanda shi jarumi Rajesh Khanna, ga dai wanda suka haife ni ko suka girme ni sosai za su san shi, shine fim ɗin Ardhana. Shine jarumi na farko wanda yake jan karakter soyayya. Yawwa, ya yi wani fim Ardhana 1969, shi da jaruma Sharmila Tagore, babar Saif Ali Khan. Sannan ya zo ya yi akwai wani fim ɗin shi shi da Tanuja Mukherjee, wanda ya fito a Yaro Mai Giwa. Na san za ku fi ganewa in ce Yaro Mai Giwa, shi da Tanuja Mukherjee, babar Kajol. Su farin jininsa hatta kai da Rajesh Khanna in ya ajiye mota a nan, mata suka fahimci motarsa ce, za su je su ta yi wa motar kiss. Har in ya zo fitowa zai ɗau motarsa, babu inda zai sa hannunsa ɗaya wanda ba tare da jan bakin mata da suka yi kiss ɗin jikin motan ba. Still jarumi Rajesh Khanna shine jarumin da ya je wani mall siyayya, mutane suka gane shi. Ƙarshe cikar da aka yi cikin mall ɗin da kuma waje, ɗan adam wane dubu nawa, sai ta saman wajen aka zo da helicopter aka ɗauke shi. Don ban na mantawa, a 1965 akwai na aiki da suka yi shi da jaruma Mumtaz, har Mumtaz take cewa, "Kai, Rajesh Khanna ba mutum ba ne," saboda farin jini. Kuma Rajesh Khanna ne a lokacin shi mutuwar aure ya yawaita tsakanin Mumbai da Delhi da Bombay da Goa da Chennai sabida. Yawwa, to in muka ƙara su 1960s, akwai Teri Manzil, fim ɗin jaruma Asha Parekh. Akwai ita Asha Parekh ce da Shammi Kapoor, ƙanin kakan su Karishma, wanda ake waƙar Aja Aja. So after nan sannan akwai irin su Khilona, fim ɗin Mumtaz wanda ya mai da ita jaruma, an yi shi 1967. So da ita jaruma Mumtaz ta yi gwagwarmaya, amma supporting ta ƙare. To Allah ya taimake ta, sai aka zo aka yi mata fim ɗin Khilona, ita da jarumi Sanjeev Kumar. So nan fim ɗin Khilona shi ya maida jaruma Mumtaz ta zama jaruma.
So tafi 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 har aka gangaro 1970s, 1970. A 1970 fim ɗin da ya fara yin hit, super hit ma, shine Sita Aur Geeta, Hema biyu, 'yar birni da 'yar ƙauye, da Dharmendra. So a wannan fim ɗin ne Dharam ya fara haɗuwa da Hema, kuma sai haɗin nasu ya yi. Ya dai ji labarin wata sabuwar jaruma ta zo mai masifar kyau, amma kuma bai taɓa ganin ta ba, sai Allah ya haɗa su a Sita Aur Geeta, Hema biyu, 'yar birni da ta ƙauye. Wanda shi wannan script ɗin Sita Aur Geeta, producer mai fim ɗin Khilona, fim ɗin shi ne. Wanda script ɗin nan sai da aka zagaye mata huɗu suka yi rejecting. Aka kai wa Sharmila Tagore, ta ce aure za ta yi. Aka kai wa jaruma Asha Parekh, ta ce tana da show a London. Aka kai wa Waheeda Rehman, ita kuma ta raina jarumin. Aka kai wa Mumtaz, ita kuma ta raina kuɗin za a biya ta. So 70 years ɗin nan, Sita Aur Geeta a shekaran aka yi shi. Bobby 1973, fim ɗin Dimple Kapadia na farko, ita da Rishi Kapoor. Sannan Amar Akbar Anthony, sannan Zanjeer 1977, Sholay 1975, Jaani Dushman 1979. To aka tsallako yau wasu da film shi ma duk a cikin wannan ƙadamin yake. A 80s kuma aka zo aka buga Don. Don. Bayan Don an buga Toofan. So a 70s ɗin na manta da wasu shahararrun fina-finai irin su Qurbani, fim ɗin gidan su Aamir Khan. Sannan akwai Karwaan, 1970 daidai aka yi Karwaan. Shi ma fim ɗin gidan su Aamir Khan ne na Tahir Hussein da baban kuma Aamir Khan, wato Asha Parekh ce a fim ɗin da Helen. So a 80s ɗin nan dan tsaya, sai dai mun haɗu insha Allah a sati mai zuwa. Yauwa, kar ku manta sunan channel ɗin Na Gudu Hausa TV. Ku danna mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa. So akwai wani abu game da 'yan uwana 'yan Kannywood, producers ɗinmu da directors ɗinmu. So tunda koyi muke, ya kamata mu ɗauka mu koya daga waɗanda suka riga mu farawa, bari kuma mu da muke ƙabila ɗaya ma Hausawa kuma Musulmai. Su kuwa can ɓangaren Indiya akwai ƙabilu da dama, kuma akwai Musulmai da kuma waɗanda ba Musulmai ba, kuma duka suna tare suna kuma taimakon junansu. Abin da Hausa fim ba a iyawa, ba wanda aka haifa da iyawa. Yes, abu interest ne, in kana da son abin zaka iya, ko menene ka sa a ranka zaka iya. So kamar misali dai da zan ba da a Indian film 1969 za a yi wani fim. Za a yi wannan fim ɗin 1969, jaruma Vyjayanthimala ce a ciki da Randhir Kapoor kakan su Karishma. So ita jaruma Vyjayanthimala ita ce first jarumar da ta tsallako daga kudancin India, Madras, ta zo Bollywood kuma ta kafa har ta zama wata. 1950, 1949 ta zo gidan fim. To da aka bata wannan script ɗin ita da Randhir Kapoor 1969, sai take cewa daraktan ita aure za ta yi, amma tana son su yi mata wata alfarma guda ɗaya. Suka ce wace alfarma ce? Sai ta ce tana son ta kawo mace daga tsallaken su, za ta ɗauko madadinta. Suka ce an ba ta umarni saboda girman da take da shi. Ta tafi can southern inda suke Madras, shine ta je a masana'antar ta can ta ɗauko Hema ta kawo ta Bollywood Mumbai, ta ce gata. Producer fim ɗin shi kan shi ya mamaki da ya kalli Hema, very young, ba ta fi shekara 17 ba. Ya ce ya za a haɗa ta da wanda babban ɗansa ma ya girmi Hemar? To saboda Hema tana da kwarjini sosai aka yi fim ɗin, kuma sai kasance kamar dama can sa'anni ne ita da Randhir Kapoor ɗin. So kun ga alfarma ce ta kawo Hema gidan fim. Sannan Sridevi ita ma alfarma ce ta kawo ta, don Sridevi lokacin da ta fara Fim a Bollywood, jaruma ce can ɓangaren su Madras. Da ta zo ta fara fim, bata ma iya yaren Hindu ba ko kaɗan, sai dubbing murya da ake yi, Rekha take mata dubbing murya, a ɗora muryar Rekha ta yi dialogue ɗin da yaren Hindu. Sai da ta yi fim shida Sridevi kafin ta iya yaren Hindu. Kun ga alfarma ce ta kawo ta gidan fim. To mu me yasa Hausa fim ba ma yi? Me yasa ba ma yi a Hausa fim? Aminta mahaifiyarsa ce ta riƙe. Aminta mahaifiyarsa da kanta ta riƙe hannunsa ta kai shi wajen Nargis, Fatima Nargis, wata ta yi Mother India, Baba Sanjay Dutt, ta ce, "Ga ɗana nan, ki masa hanyar a sa shi a fim." Amma alfarma ce. Shah Rukh Khan, Hema Malini ita ce ta ɗauko shi ta yi mashi fim ta zama da shi mutum. Shi ma alfarma ne. Manoj Kumar ya zo gidan fim 1960 saboda shi fans ne na Dilip Kumar. Dilip Kumar shi ya mashi hanyar fim. Dharmendra bai da kowa a harkar fim, kuma ɗan ƙauye ne, ɗan Punjabi ne. Shi mace ce alfarman Meena Kumari. Meena Kumari matar Kamal Amrohi ta rasu 1970 daidai ta rasu ita.